Ta kula. Sannan akwai nasihar da nake so in jefa ta zuwa ga har rundunar sojojin ƙasa. Kaga sojoji da manya-manyan jami'an tsaro, akwai abin da ya faru kwanan nan. Akwai wanda aka kama shi da ha'inci cikin harkan soji, ya saci kuɗaɗe masu yawan gaske. Da aka yi bincike suka gano cewa ya ha'ince su, ya ci amanansu. Sai suka zo suka yi zama a kansa, sai suka kore shi a aiki. To kamata ya duk wanda aka kama da cin amana cikin harkan aikin soja, idan an kore shi a aiki, to a kula da shi, domin yanzu ya iya harbin bindiga. To idan an kore shi aiki ya koma, ya san yadda ake harbin bindiga, sai ya san target naku, me zai je yayi idan bai da aikin yi? Zai haɗa kai da 'yan Boko Haram, sannan zai haɗa kai da 'yan bindiga. Za ku sha mamakin abin da zai faru. Wannan shine abin da fa ya haifar mana matsala a ƙasar nan. Shine kawai sai a ga mutum ya abu, kawai sai a ce an kore ka aiki. Shi kuma yanzu ba abin da bai sani ba a harka. Ya koma ba abin da aka bashi, sannan babu wata kula da aka bashi ko wani abu. A'a, kai an kore ka, kuma babu wani lura da ake yi da shi ta SS, a gane shigansa, a gane fitansa. To ba yadda za a yi kuma shi kuma ya kuma bai da aikin ya zauna ya iya harbin bindiga, bai tada hayaniya ba. Yanzu ba gani a ƙasar nan, idan mutum bala'i ya mishi yawa, sai ce shi wallahi da kahon busan tashin kiyama a hannun shi take, wallahi busa zai kowa ya mutu. Yanzu wanda zai faɗi magana ya ce da kahon busan kiyama saboda bala'i ya bala'i, kana ganin yana da bindiga a hannunsa ba zai banna ba? Dole sai kun kiyaye, sai kun gyara. Amma haka za ga ƙasar nan sai a ce an zabge ma'aikata, me kuka ba su makafansu? Kun yanzu ko Kano nan na ji labari BBC Hausa da cewa wai an hana goyo a Kano kaman an hana a caba, waye mutuwa ya tashi. Duk wani sana'a da kuka hana, in sun je sun jibge sun zauna wasu da aiki, to babu kuma abin da za su yi in ba ta'addanci ba. Babban abin da ya kawo ta'addanci a ƙasar nan shine rashin sana'a yi. Kun narke kuɗaɗe, kun je kun aji, kun taske su a Amerika da sauran gurare, ba ku bar talakawa sun amfani da shi ba. Kun ƙara samun mutane aiki, kuma kullun ƙara yawa ake, kuma babu aikin yi. To me zai faru? Ta'addanci dole ta ci ƙasar nan, wallahi dole ta'addanci ya ci ƙasar nan. Amma wallahi a yadda gwamnati take irin wannan abubuwan, ko kwata-kwata ma bata kama hanyar gyara tsaron ƙasar nan ba, bata kama ba. Yanzu ko jihar Katsina, jihar Borno, ko jihar baran cire jihar Borno, wannan gwamna yana ƙoƙari, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya bashi aljanna. Jihar Katsina ko jihar Zamfara, kamata yadda wannan abin ya faru ko ba wai kawai yanzu kaga shi Masari abin da ya faɗa, shi jihar gwamnan Katsina, cewa shi yanzu inda aka je aka yi wannan kashe-kashen bai je ba. An tambaye shi an ce me yasa baka je ba, ce shi yanzu yana jin kunya ya hada ido da mutanen wajen, saboda ya je sau ɗaya sau biyu ya je ya ba su haƙuri, to yanzu kuma me zai je ce musu? Me suke gaya mana? Suna so su gaya mana cewa shi ke na yan bindiga sun fi ƙarfin su. Sai na faɗa na ce idan sun fi ƙarfin su, ko ba za ku iya kare rayukan mutane ba, ko ba su dama su ɗauki makamai su kare kansu, shikenan. Amma dai ku bari a ta kisan su, ana zuwa ana mima matan su fyaɗe, ana kashewa, a wannan bai halatta ba wallahi. Yanzu Masari yana gaya ma jama'ar Katsina cewa ya gaza, ba zai iya ba. To ba za ka iya ba, kawai kamata ya kai resigning, ka sauka, ka ba ma wanda zai iya, shikenan kawai. Amma ba batun cewa ba kana jin kunyan ka hada ido da wanda ka je ka ba su haƙuri ba, ka kasa kare musu rayukansu. To in ka kasa, baka da amfani akan kujerar dan ka kare. Kowane shugaba ya sani a cikin ka'idan mulki akwai kare rai, akwai kare dukiya, akwai kare dangantaka da komai da kake tunani, duka ya ta'allaka ne a wuyan wa? A wuyan gwamnati. Wannan magana ina yin shi kuma na san akwai SSS kuma suna jina, su ɗauki wannan maganganun su isar da shi zuwa ga wa'inda suke ganin za su iya yin kaɗaɓus akan wannan al'amuran. Amma na ji cewa shi abin da ya faru jihar Katsina, Zamfara, shugaban ƙasa ya kira taro, an zo an zauna da jami'an tsaron nan, ya ce shi dama ya ba su na ƙarshe. To Allah ya sa dama ya ba su na ƙarshe akan matsalolin nan saka ƙarshen sa. To mu muna gaya ma shugaban ƙasa, ka ba su dama na ƙarshe, to daman su na ƙarshe na ƙarewa, ba su kare rayukan mutane ba, to su kuma a cire su a kawo su. Shine kawai magana. Amma yadda ake kashe mutane a ƙasar nan yayi yawa. Shekara nawa? Shekara nawa ana zubar da? Yanzu kana ganin yanzu yaran nan da suke tasowa wanda ake kashe musu iyaye, ga sunan yan kucu-kucu, yan kucu ku ba mu. An kashe mishi uba, an kashe mishi uwa, a gaban shi aka ma uwar shi fyaɗe. Me kake tsammanin in ya taso? Sannan an bar shi babu aikin yi, babu sana'a, me kake tsammani ya taso?
Ba abin da ya sani shi man ba ta'addanci ba. Ba abin da zai hana bai shiga harkar ta'addanci ba. Ba abin da zai hana bai shiga ba. To da haka wannan maganganun da nake faɗi, wallahi ya ji wajaba gwamnati ta duba ta gani. In ba haka ba, idan ruwa ta ci ta ci ko, to za ta ci ku kuma. Abin da nake faɗi kenan.